Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu zamu gabatar muku da zazzafan martanin Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna wanda ya gabatar a wajen karatu ga mawaki Dauda Kahutu Rarara, wanda yake maganganu na katsalandan akan shugaban ƙasar Nijar. Wala nuna mamakin sakar akan a ce a Najeriya a rasa wanda zai wakilci Najeriya magana akan ta sai mutumin da ba ilimi ga ba, kawai makaɗi ne, mawaki, maroƙi. Kamar yadda malam ya tsokaci game da alaƙar Najeriya da Nijar, alaƙa ce ta uwantaka, alaƙa ce ta jini da jini. A yanzu haka a cewar malam, wasu gungu na malaman Najeriya suna can Nijar domin yin wa'azi a cikin ƙasar. Cece kuce da ake ta yi game da maganganun Janar Abdulrahman Tchiani waɗanda ya yi akan zargi ga gwamnatin Najeriya cewa tana yin zagon ƙasa ga Nijar, tana neman ba Faransa mafaka tare da ajiye sojojinta da sansaninta domin kai hari Nijar.
Wani ya shahara ne da rashin kunya. Ana ganewa? Da duk ba an yi wasu mawaƙa ba fitsararru. Wani za ka gama maganarsa, ai da an yi wani a kudancin ƙasar nan, wani Fela ne ko waye, ai kaga ya shahara. Yani bi isa hadhihi shuhra. A ce ka shahara ne wajen fasadi. Yani shuhura shuhura ce, amma wace shuhura ce take amfana bawa ko da ma dai nan duniya din? Ana ganewa? So a lura, yace la bil hasabi wala bin nasab wala bil mali wala bi shuhurati. Haka nan Alqur'ani yana tarbiyantar da musulmi yayi fifiko a tsakani inda fifiko yake, amma ba da shuhura ba. Wa inna ma huwa bi taqwallahi azza wa jalla. Wannan shine jawharul amr. Ana yi ne da tsoron Allah. Ana ganewa? Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum. Da ƙarshe ce walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Menene inda ake so a san fifiko? Musulunci yana tarbiyyantar da ɗansa ne, ‘'ya'yansa su yi fifiko ba da dukiya ba, ba da kaza ba. Eh, a yanzu ya muke ciki? Eh, a yanzu yaya? A yanzu ana auna mutum ne da mulkinsa. Ana ganewa? Ana auna mutum ne da mulkinsa. Alhasham wal khadam. Ba shine ba? Abin shake ba shine ba. Tsoron Allah. Shi yasa ku duba tarihin Umar dan Khattabi da yazo yana neman wannan sahabi ya mishi addu'a. Sai sunan shi yake ƙwace mun gaba ta mala. Sahabin da aka zo, Umar yazo yana abin nan, tabi'i ne ma. Umar yazo yana neman shi ya mishi addu'a. Ke duk wanda ya haɗu da shi ka tabbata ya maka addu'a. Umar ya haɗu da shi yana roƙo mai addu'a. A inda yake ba san waye shi ba, amma Annabi ya ba da labarinsa. Tun ne mai biyayya ga mahaifiyarsa, yana da tsoron Allah. Da Umar ya samu ya haɗu da shi, Umar ya roƙe shi ya mai addu'a, mutane za su yi kan shi, ya san kawai inda dare mai ya gudu ya ɓace. Akwai bayin Allah. Ana ganewa? Yanzu ana auna mutum ne da kuɗinsa, daidai kuɗinka daidai mutuncinka. Ba haka ake yi ba? Wannan ɗabi'a ce, halinmu ne. Ana auna mulkinka. Idan wane yana da mulki a hannunsa, sai ka ga mutane kewaye da shi, saboda akwai mulki a hannunsa, a taro a kewaye shi, gidansa kullum a cike. Amma in ya sauka, ka rasa mutanen nan ina suka yi. Yau da za a kira wani a masallacin na a ce an ba shi minista ko an ba shi kaza, kai kanka da ka saba da shi da gobe kana son ganin shi sai gagare ka. Muna fahimta? Sai gagare ka. Mutane ba sa kallon abin da shi yasa tarbiyya take da muhimmanci. Shin ana kallon mulkin mutum ne? Ana kallon yawan arzikinsa ne? Ana kallon yawan shahararsa ne? Abu sai baka mamaki. To kaji a wani lokaci tsakani ga Allah abin hada malamai ciwo ne, yani marat, ya zama baka da ma'auni, mizanin ka ba mizani ban da yake mizanul shar'i, inna ma huwa mizanul hawa. Mutum ya kisu bil hawa ko kuma da abin da ya ga dama shi zai auna. Su kaga dole abubuwa su yi mana abin nan. Wanda kaga mu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu ma'aunai da yawa a wajen tarbiyya, yace li yusallima sagiri alal kabir, rakibu alal mashi, al qalil alal kathir. Duk ya tsara mana saboda a samu mai tsari tsakani.
Annabi ya magana ce anzilun nasa manazilahum. Idan aka ce wannan gwamna ne, ko da classmate ɗinka ne, abokinka ne, gwamna ne, sai ka ce mishi excellency sa, ka girmama shi. Yanzu Allah ya bashi wani matsayi, ba kai ka bashi ba, ka girmama shi, shine anzilun nasa manazilahum. Jama'a muna gane wannan? Your excellency sa, ka girmama shi. Idan ya zama sanata, kar ka ce mishi Audi, a'a, sai ka ce distinguished senator, ka girmama shi. Idan kuna tare, kila mahaifinsa ya rasu, an kira shi an bashi hakimi ko wani matsayi, sai ka ce ranka shi daɗe. Ɗan adam yana so ka bashi matsayin da Allah ya bashi. Annabi ya ce anzilun nasa manazilahum, kowa ka ɗora shi a matsayin da Allah ya bashi. Amma in aka zo mizani na tafadul a wurin Allah, yanzu wa ya fi? Ba ranka shi daɗe ba, ba distinguish ba, ba excellency ba, wa ya fi? Wanda ya fi tsoron Allah. Ana ganewa? In dai a nan ne, wanda ya fi tsoron Allah shine abin da ake ainihin aunawa. To Alƙur'ani yana tarbiyyan ainihin musulmi yayi wannan fifiko ba da hasaba ba, ba da nasaba ba, ba da dukiya ba, ba shuhura ba, inna ma da taqwallahi azza wa jalla. Qala ta'ala inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi ku daraja, wanda ya fi ku ɗaukaka a wurin Allah, atqakum, wanda ya fi ku me? Tsoron Allah. Shi yasa annabi ya ce ni na fi ku sanin Allah, kuma na fi ku me? Na fi ku tsoron Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. To kaji, kana Abu Lahabin, wannan Abu Lahab amun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Lahab babban mutum ne fi kabilatihi. Na farko dai ya fito daga ashrafu kabilatin, ita ce kabilatu Quraish, kabilatu Rasul, ita ashrafu kabila. Daga nan ya fito, kuma a cikinta shi babba ne. Ana gane wannan? Shi babba ne. Hatta Quraisha wannan Qurashiyun, Fihiriyun, kaza, ga sunan daban-daban, amma dai wa'innan a cikin Qurayshawan ma Hashima wannan su ne manya. Abu Lahab nan ya fito, Qurashiyun Hashimiyun, gashi ba Quraishe, gashi ba Hashimi. Ko da kai ba Quraishe ne, to akwai sauran Qurayshawa, kamar yadda in ka zo Hausawa muna da Kanawa, Sakwatawa, Zage-zagi, Goburawa da sauransu, duk ba Hausawa ne. To haka Laraba Qurayshawa ma haka suke. In ka zo Fulani, kai ka san da kaga Fulani ka san ba ɗaya ba ne. Ya ana ganewa? Fulani na ma kowane yana da me yanayin yadda lahajarsa take, da bambancin harshe. Zaka riƙa lura cewa wannan ba sakkwace ne, in yi magana ka san sai ka nemi fassara. Ka san a Hausawa ba sakkwace ne, in yi magana ka nemi fassara. To kaji, sai ana magana ana ganewa, sai ba washe magana, sai wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, sai me yake faɗi? Ya ce ai magana, ya ce iko Allah. To haka za gana da bambancin lahaja, ko su cikin Larabawan akwai masu bambancin lahaja. Wala Allah wannan ya zamo dalilin Alƙur'ani aka sauke shi akan ruwayoyi. Ana ganewa? Misali a ce maka riwaya ƙira'a 10, riwaya 20, ya kado samawatu, wani ce ta kado samawatu ya tafattarna minhu wa tanshaqqu al-ard wa takhiru al-jibalu hadda anda aulir rahmani wulda. Haka wani zai karanta, haka yake a larabcinsa, anda aulir rahmani waladan, wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha wulda. Sai a samu haka. Ana ganewa? Yawwa, ana samun bambancin yanayin ya suke faɗan kaza, ya suke faɗan kaza. To na akwai shi Abu Lahab babba ne, kuma akhadhatu al-izzatu bil ithm, babba ne. Wa hakama alaihi al-Qur'anu bin nari. Ina ruwan Allah? Al-Qur'ani ya masa hukunci cewa wuta za shi. Wa huwa yamshi alal ard, yana tafiya a bayan ƙasa. Babu khasara da taɓewa mutum yana da rai a ce ɗan wuta ne shi. Wannan bala'i ne, wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Mutum yana nan da rayuwarsa ƙiri-ƙiri a ce wane e kana mutuwa wuta kai, ƙiri-ƙiri a ga mutum kalma da kalma, kalma da kalma. Wa huwa yamshi alal ardi. Faqala ta'ala, Allah ta'ala ya ce tabbat yada abi lahabin wa tabb. Hannaye biyu nan kaga an yi maganan hannaye biyu na Abi Lahabin sun halaka, shi ma ya halaka. Nan ana nufin dukkansa ya halaka, ya halaka shi karan kansa, sannan aikinsa ya zama aiki ne na halaka, kamar ka ce aikinsa ya halakar da shi saboda abin da ya aikata na kalmar da ya faɗa wa manzon Allah Mafi munin kalma, annabi ya tara su ya ce jama'a wane ne ne a wurinku? Suka ce mun san ka kai ne Muhammad, ba mu taɓa jin kayi wasa ba. Suka yabi manzon Allah. Ya ce da zan ba ku labari bayan dutsen nan akwai rundunoni za su yaƙe ku, nan bayan dutsen nan za su shigo maka su yaƙe ku, za ku yadda? Suka ce ba mu taɓa jin kayi ƙarya ba, in dai kai ne ka ce to mun san gaskiya ne. Daga ƙarshe annabi ya ce to ina ba ku labarin ni annabin Allah ne, Allah ya aiko ni cikin ku, ya zaɓe ni, ya aiko ni in kira ku zuwa ga Allah, in kira ku zuwa ga tauhidi. Kafin wani ya magana daga gida annabi ya fara samun ƙalubale. Ɗan gida, wan mahaifinsa Abu Lahab ya ce tabban laka ya Muhammad, ali hadha jama'atana, kai mala in ba wa'azi ma kai saka faɗi wannan kalma. Ka duba irin wannan ƙazama kalma, ce tabban laka ya Muhammad. Ya Bahaushe zai iya ce tir ko ni kalma mai muni, ce dan wannan ka tara mu. Nan take yadda ya faɗa Allah ce tabbat ya da Abi Lahab, Abi Lahabin wa tab. Allah ya ce Abi Lahab ya halaka saboda kalmar da ya furta manzon Allah. Ma agna anhu maluhu wa ma kasab, abin da ya tara na dukiya da abin da ya aikata ba su amfane shi da komi ba. Daga ƙarshe sai yasla naran zata lahab, zai shiga wuta mai ainihin balbali. Wa imra'atuhu, da matarsa waccan Ummu Jamil hammalat al-hatab. Suka ce wannan hatab da suke cewa mai ɗaukar itace, an nuna kalmar ne a matsayin wadda take shiga gida da gida gida da annamimanci, yadda ka san mai tsintar ice a daji yana bi yana tsintar ɗaiɗai ko har ya tara, to haka take bi tana tsintar gulma da annamimanci gida bayan gida, tana sukan manzon Allah. Wani wuri ta ce majanun, annabi mahaukaci ne, wani wuri ta ce maganganu iri-iri. Wala kaga adawa, kaga kiyayya. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Wannan abun yanzu fa wanda da kafirai suke yi yanzu ya dawo cikin musulmi. Mutum ya zo ya zauna yana kare yani asabiyya qaumiyya, ni ɗan gari kaza ne, yana sukar ɗan uwansa musulmi, yana masa ƙarya. Kwanan nan mun ji maganganu marasa daɗi, abin babu daɗi. Ka rasa ina hankalin bawa yake zuwa a lokacin da yake maganar da ya san Allah zai masa hisabi kanta. Wai an zo an magana da wata kafa cewa shugaban ƙasar Nijar ya kawo bokaye. Idan kana shugaba na al'umma, kowa yana da ikon zuwa ya ganka a matsayinka na shugaba, babi na adalci. Idan juyin mulki da ya yi shugaban ƙasar Nijar bai maka ba, ba buƙatar sai ka zauna nan Najeriya kana ƙulla masa sharri, ba buƙatar haka nan. Juyin mulkin sa bai maka ba, ka ja bakinka kai shiru. Min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Amma kana nan Najeriya an yi abu a Nijar kuma ka ƙi kai shiru a kai, sai maganganu, kuma maganganun babu hujja ba dalili. Wai ya tara bokaye. Yanda makiɗa ke zuwa ziyara, ƙungiyar mawaƙa, ƙungiyar makiɗa, ƙungiyar kaza, su ma ƙungiyar bokaye suka zo, ba ƙungiya ba ce? Sai ya ce su ba zai gansu ba, haka ake shugabanci. Ko shaidanu suka yi ƙungiya kana shugaba sai ka yi mai, sai ka saurare su. Amma malamanmu a Najeriya a nan suka yi ta maganganu marasa daɗi, suna cin mutuncin mutum, ba a haka. Idan shugaban ƙasar Nijar yana da saɓani da shugaban ƙasar Najeriya, wannan tsakaninsu ne ai. Dama da mai demokaradiyya da mai soja ana daidaitawa? Ba daidaitawa. Yani me naka a ciki? Bayanan da kake yi cewa ya tara bokaye, in aka tara ka a gaban Allah zaka iya maimaitawa? Jama'a muna gane wannan? Ka ce lalacewa ƙasa ce ya kawo mana haka. Abin mamaki, walil asafi shadid, a ce ƙasa irin Najeriya da take da ƙarancin za a yi ƙirgen gaskiya mun fi miliyan 300. In dai ƙirgen gaskiya za a yi ƙirga har na daji mun fi miliyan 300. Amma a ce duk ƙasar nan ba masanin tsaro, ba masanin tattalin arziki, ba masanin siyasar ƙasa da ƙasa, sai Rara mawaƙi. Ka ji wulaƙanci. Duk mutanen da Rara yake magana a madadinsu, wa'annan mutanen ya nuna ba su da daraja. Da suna da mutunci da ƙima, za a nemo masani ne akan tsaro. Yanzu don Allah Rara da ba a da tabbaci ya yi primary school. Don Allah jama'a, Rara ba a da tabbacin Rara ya yi primary. Ana shakka anya Rara ya yi secondary. Ba ilimin addini, ba na zamani, kai ba masanin tsaro ba, amma wai kai kake fitowa saboda rashin kunya ka ce wai shugaban ƙasa guda wai ka ba shi kwana 20 ya sauka.
Don Allah ka ji rashin mutunci da rashin tarbiyya. Shugaban ƙasa ne fa, kuma wannan shugaban ƙasan da kake magana, ko da juyin mulki yayi, malam fa soja ya shiga. Ko da daga anini ɗaya ya je anini biyu, ya je anini uku, ka dai san ai yayi wa ƙasa bauta, yayi wa ƙasa wahala, yau yana riƙe da ƙasarsa. Juyin mulki yayi, ba ruwanka. Ina ya samu mulkinsa, ba ruwanka. Wai kana nan Najeriya kana cewa wai ka ba shugaban ƙasar Nijar Tchiani, wai ka ba shi awa kwana 20 ya sauka, ko ka mai waƙa ka ci mutuncinsa. Akwai tarbiyya cikin wannan? Wai don Allah mu nan ƙasa wace irin mutane? Kuma mu da wannan yake magana da yawun mu, inda ka san ba mu san ciwon kanmu ba. Yanzu ba mu da masani akan tsaro, ba mu da masani akan tattalin arziki, ba mu da masani akan siyasar ƙasa da ƙasa, ba wani mai ilimi da zai magana. Duk da aka ce jahilin cikin ku zai magana madadinku, malam, duk abin da ya kwambalo muku ku kuka so. Ka duba yanda Rara ya jawo ake cin mutuncin mahaifiyarsa. Abin baya mun daɗi, baya halatta idan Rara ya yi rashin mutunci a je a ci mutuncin mahaifiyarsa, amma tabbas abin da ya rashin mutunci ne ga wasu mutane. Yau misali a ce ko da cewa kake yi ciyaman na ƙaramar hukumar kai sauka haka, akwai kunya a ciki? Kawai ya sauka. Bare shugaban ƙasa guda. Wannan rashin tarbiyya ne wallahi, ba daidai ba ne, kuma bai kamata a ce a sa ido a ƙasa irin wannan, irin haka yana faruwa ba. Amma da yake su masu mulki su kuma suna nasu illa, idan mutum su yake karewa, komin kwabar da zai ya je yi, ko ba haka ba? Komin kwabar da zai ya je yi. Kuma ka san ko ina akwai marasa hankali. Can tsallaken Nijar din ana samun masu hankali suna magana ta hankali, ana samun marasa hankali su kuma suna zagin mahaifiyar Rara. Me laifinta? Ba abin da taimaka. Hasali bai yiwuwa ka zo ka duba mai shekaru ka zage shi. Ai abin da annabi ya ce daga cikin abin da aka bin wa ikrami zai shaybal muslim, haka annabi ya ce ba, da girmama wanda yake da furfura musulmi. Mahaifiyar Rara din na ai dattijuwa ce kuma ta kai hurhura a kanta. To annabi ya ce a mutunta mai hurhura musulmi. To kaga bai daidai don shi kuma Rara ya muku rashin kunya, ku kuma ku zo kuna zagin mahaifiyarsa. Wannan kuma rashin tarbiyya ne. Muna ganewa? Ba daidai ne ba. Wasu irin al'umma ne mu, kuma muna musulunci. Abin da ke ban mamaki, muna musulunci, ba fa komi aka yadda ka faɗa ba, ba komi aka yadda ka faɗa ba. Ka duba wannan ɗan abin da ya faru, alaƙar Najeriya da Nijar alaƙa ce in ba Allah ba ba wanda ya sanar da ta fara. Eh? In ba Allah ba, ba mai gaya maka ranar da alaƙar Najeriya da Nijar ta fara, ba wanda ya sani. Kuma duk wannan kururuwar da ka gana yi tsakanin Najeriya da Nijar, ka je kasuwar Illela a Sokoto, ka ga 'yan Nijar. Yanzu mutum miliyan nawa ne ɗan Nijar a Kano? Ka san iya miliyan nawa ne ɗan Najeriya yake Nijar? Wani ma ya kira ni yana Nijar a satin da ya ce gashi nan ma yana kasuwanci. Yana Nijar ɗin kuma ɗan Najeriya. So alaƙa ce da ɗaɗɗa, kuma alaƙa ce wadda tsakaninmu, na sha faɗin wannan, da Nijar akwai alaƙa mafi ƙaranci ka faɗa kamar abu guda shida. Na farko, musulunci ya haɗa mu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Akwai abin da ya kai wannan? Ya haɗa mu. Abu na biyu da ya haɗa mu, haɗa harshe. Mafi yawansu suna jin yarenmu, muna jin me yarensu, muna magana da harshe guda ko da ana da bambancin lahaja. Kuma wannan abu ne muhimmi a wajen gudanar da al'amura. Abu na uku, akwai alaƙa ta kasuwanci, saye da sayarwa, wanda alaƙa ce har da wanda yake ba musulmi ba kana yi, bare kuma wanda kuke musulmi tare. Ko ba haka ba? A halallahu al-bai'a wa harrama riba. Sannan alaƙa ta haɗa mu ta maƙwabtaka tsakaninmu da ƙasar Nijar. Makwabtanmu ne, kusan jiha 8 kusan zuwa 9 ma a Najeriya duk ana da boda da Nijar. Sannan auratayya, ina jin bai kai wata uku ba, 2 3, dan uwana abokan wasa muke da shi ya aurar da diyarsa a Nijar. Ana ganewa? Shi kuma wanda ya auren mawa dangin mahaifinsa ne, bi ma'ana da mahaifin wancan da mahaifinsa uwa ɗaya uba ɗaya. Ana gane abin yadda yake? Wannan ba alaka ba ce? Ka san aure nawa ne na Nijar ya zo Najeriya? Ka san aure nawa ne na Najeriya ya tafi Nijar? Duk zaka je ka kakkashe wannan auren ne, hai ko ka samu aiki. Alaka auratayya. Daga cikin alaka akwai alaka ta jini. Akwai gidan da aka raba biyu kamar wanda na misali ɗin nan. Rabi suna Nijar, ƴaƴan mutum da ya fa, rabi kuma suna Najeriya. Musamman kabilar Zabarmawa Ga su a jihar Kebbi, ga su a jihar Sokoto, ga su a kaza, kabilar Zabarmawa, ga su a tsallaken Nijar. To ya za kai? Kuma ƴan uwan juna ne, yaya yana Nijar, ƙani yana Najeriya. Kawai wani kururuwa ce ta shedan, ba wani rigima tsakanin Nijar da Najeriya. Matsala dai ta juyin mulki an riga an yi. In abu ya faru haka, lokacin da aka yi juyin mulkin nan, ni da farko Allah sani ban ji daɗin sa ba, amma ni ta inda na kalli abun, kada ƙasar Nijar ta faɗa cikin yaƙi. Wannan kawai shine damuwata. Da Allah ya taimaka abun ya yiwu lafiya, muka ce to Allah ya sa aka ya zama alkhairi. In abu ya riga ya faru, addu'a ake, Allah ka sa ya zama alkhairi. Amma wasu maganganu marasa tsarki ba daidai ba ne, ko ba su taimakawa wajen ƙulla kyakkyawar alaƙa. Misali, hatta wanda ba su da tsarkin harshe daga wancan tsallaken, sai da na ji yana cewa malaman Najeriya sun rena 'yan Nijar. Wannan magana ban ji daɗinta ba, kowa san ba haka ba ne. Idan aka same ni da kuskure, ni ba ni wakiltar malaman Najeriya, ni ne kuskure. A ɗora man laifi ni kaɗai, amma aka ɗora wa malaman Najeriya ko mutanen Najeriya ba su ganin mutuncin mutanen Nijar, mutanen Nijar ba su ganin mutuncin mutanen Najeriya. Wannan ai ba daidai ba ne. Barin irin su Rara suna magana yana kawo lalacewa alaƙoƙi. Ana ganewa? Da ire-irensu. A bar marasa iliminku su za su yi magana. Amma misali irin su Sheikh Ilyas na Nijar da irin su bin nan Malam Yakub Ibrahim da sauran bayin Allah wadda ban iya kama sunansu ba, suna da yawa, sun yi maganganu, Allah ya saka musu da alkhairi, na haɗa kan al'umma, na kuma kawo al'umma ta ci gaba, a samu ainihin ci gaba. Na ji daɗin ganin Sheikh Kabiru Haruna Gombe, yanzu haka ina jin yana Nijar ɗin bai dawo ba, da irin su Sheikh Barista Ishaq suna can, irin su Professor Mansur Isa Yelwa, irin su Dr. Binnan Dokaji da sauran malamanmu. Allah ka dawo da su lafiya. Wallahi idan na ga ɗan Nijar, ba ni da tantama cewa na ɗan uwana ne. Wannan shine gaskiyar magana jama'a. In ya zo ƙasan nan gidansa ya zo, in na tafi can gidana na zo. Wannan shine gaskiyar da ya kamata mu ga kanmu gaskiya. Kuma mu tsarkake harasanmu, mu kiyaye bakunanmu wajen cin mutuncin juna. Ana wa juna gori, Najeriya ta fi arziki, Nijar ta fi arziki. Me aka gaya maka anan? Inna akramakum indallahi, an ce aganakum, an ce inna akramakum indallahi aganakum, eh, an ce ashharukum. Me aka ce? Inna akramakum indallahi atqakum. Wannan shine asali, kuma shine abin da za a yi itibari a lura da shi. Allah ka zaunar da mu lafiya. Don haka kiranmu na kullum, kiranmu ga irin wannan haɗaka da ake da ita, don Allah ko an samu wata magana tsakanin shugabanni, musamman Najeriya, Nijar, ku bar su su yi tsakaninsu su warware. Mu mabiya mu ja bakin mu mu shiru, don Allah, don Allah. Abu na farko kenan. Abu na biyu, mu daina karɓan marasa ilimin cikinmu su za su yi magana a madadinmu. Wannan baya haifar da ɗa mai ido. Ana ganewa? Ka duba ƙasashen Larabawa inda aka haifan musu da hatsaniya. Allah ka zaunar da mu lafiya.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.